Wa min al-izza alla yata'arradu al-muslimu min al-bala. Yana daga mutunta kai, kar kai musulmi ka je ka jefa kanka cikin bala'i. Muna zaman zaman mu, ka ce kai za ka yi zanga-zanga saboda me? Ka walakanta kanka kawai, a biyo ka a guje da a fesa ma tear gas, in ta kama ma a harbe ka haka kawai. Me kake nema? Ba abin da kake nema sai nema wa kanka bala'i, sai neman ka kaskantar da kanka. Ka mutunta kanka, ba ruwanka da wata zanga-zanga. Kuma ma masu zanga-zangan yana suke? Nan dai ba wani inyamurai, ballantane a ce inyamurai za su zo Ungorogo ko su zo ina su yi zanga-zanga. Su ma duk wanda yake da ya san ciwon kanshi, ba ruwan shi da wannan hauka. To ka duba dai, karatu ne ya biyo da mu. Kar ka jefa kanka a bala'i, a zo ana neman ka har gida, ana inawa ne saboda ka yi zanga-zanga, ko a fesa ma tear gas. Wataƙila dama kana da ciwon asma, shikenan, tsautsayi ya zo, kwananka ya ƙare, magana ya ƙare. Ka je gaban Allah ka ce ka kashe kanka ko bayan ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kar ka yi, kowa gobe ya fito harkar shi, ba ci gaba da harkar shi, ba wani matsala. To haka kawai, haka kawai, eh. To wannan babban bala'i, ba ka da abinci a gida, ba ka shiga cikin masifa ba. Kar ka yadda ka jefa kanka cikin bala'i lima la yatiq, abinda ba iyawa za ka yi ba, ba abinda za ka iya canzawa. Gwandama kawai ka miƙa wuya kamar yadda shari'a ta nema. Fa in kana fi raka'i, idan kana cikin walwala da wadata, to ya za ka jefa kanka kuma cikin abin da ba walwala ba, ba wadata ba? Wa hifzin, idan kana cikin tsaro, ya za ka yi ka je ka jefa kanka a gurin da babu tsaro? Wa afiya, idan kana da lafiya a jikinka, ya za ka yi ka je ka jefa kanka gurin da za ka samu ciwo, ka samu rauni, ka samu tuntube, ka samu damuwa? Fala yu'arrid nafsahu lil fitan. Musulmi mai mutunta kanshi baya jefa kanshi zuwa ga fitina. Da jama'a, zanga-zanga zaman lafiya ko fitina?
Fitina ce mai girma.
Ina ma za ta tsaya, ba san inda za ta tsaya ba. Wa zai mutu a ciki ba sani ba. Haka kawai. Alfitinatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Wanda duk ya tayar da fitina, Allah ya tsine mishi albarka. A'a. Jama'a, wa ya faɗi wannan magana ne? Kar ba a ce ni ne nake wannan tsinuwa.
Allah ba kai bane.
To wani bai san ma wannan hadisin ba. Alfitinatu, fitina tana nan tana bacci, wanda duk ya tayar da ita Allah ya la'ance shi. Saboda haka ya ku samari, ku yi zaman ku lafiya. Fala yu'arrid nafsahu lil fitan, kar ka jefa kanka cikin fitina. Wala yatamanna liqa al adu. Shi musulmi fa baya burin ya haɗu ma da abokin gaba. Ko kana jin lafiya, kana jin ƙarfi, kana da kayan aiki, baka cewa Allah ya haɗa mu da abokan gaba. Haka manzon Allah ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'adu, kar ku yi burin haɗuwa da abokan gaba. Was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. To zanga-zanga zaman lafiya ne? Kana nan wasu suna ziga ka, har ma sun sa rigar malinta, suna cewa lalle sai an yi, sai an yi bala'i, sai an yi masifa. Addini ya hana mu mutum ya ce shi sai ya yi.
Ai daga jin wannan malintar ma ka san babu ita.
Gaskiya.
Kawai wani ne kawai da yake ƙoƙarin ya jefa mutane cikin bala'i, watakila shi yana cikin iyalansa yana zaune ƙalau. Allah ka ruguje wannan shiri. Fakar ya tare da lima ya dillu nafsa. Hakika idan ka samu sakare wawa mara wayo yana ƙoƙarin jefa kanshi ga wajen da zai kaskanta.
Ƙwarai.
Kana da mutuncin ka dinga jefa ma tear gas. Kana da mutuncin ka dinga bin ka a guje. Kana da mutuncin ka ka haɗu da waɗanda suke ba su da mutunci, ku zama kun yi rashin mutunci, kaga dukan ku ba ku da mutunci. Allah ya kare mu. Saboda haka jama'a, kowa ya saki zuciyar shi, babu wani abu in Allah ya yarda. Ya ce wa yuhaqqiru sha'anahu, mutum ya je ya jefa kanshi a gurin da zai walakanta matsayinsa. A zo ana kama shi ana jefa shi a Black Maria, in ma ya rayu kenan. In ta ɗauro a zo a dinga tattaka shi, gawa ya zama gawa. Ta ɗauro a ce yanzu fa ya wuce, a ce to an harbe shi. Yanzu nan ya kwanan na ce to an bindige shi. To ina amfanin baɗi bare. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi li mu'minin. Annabi ya ce ba daidai ba ne, ba kuma haka ya kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, ma'ana haramun ne ga mumini an ya zilla nafsa, ka kaskantar da kanka, ka walakantar da kanka, kar ka yadda da wannan. Musulmi ba daidai ba ne wannan. Ya taridu lil bala, ya dinga fuskantar da kansa, yana jefa kanshi cikin bala'i, lima la yutiqu, ga abin da ba zai iya ba. Kar ka yadda ka jefa kanka cikin abin da ba za ka iya ba. Ba a fito na fito da shugabanni, haramun ne. Kai musu biyayya, ka roƙi naka Allah ya karɓa maka a hannunsu. Ciki nan ka ku zauna lafiya. Allah ka samu dace. Saboda haka duk wanda kake yake ƙarƙashinka, ka yi ƙoƙari ka nuna masa yin wannan abu da wasu suke son su yi amfani da wannan dama su saci dukiyoyin mutane, su fasa wa wasu mutane rumfa, kar mutum ya shiga cikin wannan. Ko kuma masu dukiya, ku tsaya ku yi tsayuwar mai daka, ku ga ba taɓa muku haƙƙinku ba, halaliyarku ba, ba daidai ba ne. Duk wanda ya taɓa maka dukiyarka sai yadda ƙarfinka ya ƙare. Ka nemo dakaru, ka nemo duk abin da kake da shi a kare maka dukiyarka. Kar ka yadda wani wofi ya taɓa maka dukiya kawai saboda tsoro, kawai ka bar shi ya ɗebi dukiyarka ya lalata maka dukiya. Allah ka raba mu.